Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana dariyar ta ce, "To shi kenan Malik, Allah ya kai mu anjima." "Amin mamana." Ya ce tare da tashi tsaye ya riƙo hannunta suka fice daga ɗakin. Tana kallon shi tana jin wani daɗi na ratsa ta, shi kuwa duk walwalar fuskarsa don ita yake yi. Amma zuciyarsa banda ƙuna da muradin kai farmakin ɗaukar fansa, babu abin da ke cikinta. Ko damar zama a kujera Hafizu bai samu ba saboda abin da Taskira ya sanar da shi a waya ya birgita shi matuƙa. Domin kuwa tabbas a 'yan kwanakin nan yana mugayen mafarkai kan rugujewar siyasarsa da shigar rayuwarsa cikin firgici da baƙin duhu. Ba ya jin zai iya ƙyale wata dama ko ƙofar da wani ko wata za su kawo wa siyasarsa tarnaƙi. Ko da wane ne kuwa ba zai ɗaga ƙafa ba, sai ya ga ƙarshensa. Dam ya ji ƙirjinsa ya buga da ya tuno zanen da aka taɓa ba shi a matsayin zanen da Air Marshal ya fi kallo a rayuwarsa a shekarun da suka wuce. Me hakan ke nufi kenan idan ya haɗa mafarkinsa na daren jiya da ya ga wata mace ta sakar masa mahaukacin zaki tana kwashewa da dariyar murna da farin ciki? To ko dai zakin Air Marshal ba hari ne ga dajin Sambisa ba? Anya kuwa ba zakin nan yake raino ba wanda ya gani a cikin mafarkinsa? To ta yaya za a yi don ya raini zaki ya iya sakar masa a zahiri? Kai, wannan duk sharrin mafarki ne. A mafarki ai mace ce ma ba namiji ba. Ba wannan ba ne shirin Air Marshal, to mene ne shirinsa? Ya faɗi maganar ƙarshe a fili. Taskira da ya shigo ɗakin ya ce, "Ba zan iya canka daidai ba. Amma tabbas akwai abin da yake ƙulla maka kamar yadda kake zarginsa a kan shirya maka tuggu. Wannan haka ne, domin kuwa na samu wasu labarai na sirri da aka kawo min a kansa. Akwai wasu abokansa guda huɗu da suke tare waɗanda idan aka haɗa da shi ana kiransu Five Alive. Ana kiransu Five Alive. Wannan wata haɗaka ce ta cimma wata manufar da bincikena ya fi nuna min shirin a kanka ake yi. Dole dai a samu a cikin Five Alive ɗin nan akwai wanda zai yi fito na fito da kai a shigar bazata a lokacin siyasa. Ka san fa yadda Air Marshal Yazid yake da farin jini a cikin ƙasar nan. In less than one month zai iya janye maka duk wani ƙarfi naka ya koma nashi. Nan gaba kaɗan shi za a dinga wa ihun sai ya yi ko a mutu a tunanina. Wannan shi ne abin da shirin Air Marshal ya ƙunsa. Tabbas ya kamata mu ƙara bibiyarsa domin tabbatar da me suke wa wannan ɓoyayyiyar zaman tsawon lokaci su biyar ɗin nan. Kamar yadda labari ya zo min na tabbaci, a yanzun haka suna cikin garin nan su biyar ɗin. Sai dai duk irin tunanina na bibiyarsu, waɗannan sun fi ni iya taku. Ƙarshe idan na gama sakankancewa sai in zo in ga ba Air Marshal nake bibiya ba, wasu ne daban. Kenan ka ga tabbas yana komansa ne. Yana komansa ne a ankare, wataƙila ma ya san da muna bibiyarsa. Hafizu da ya tumbatsa ya ce, "Ƙarya ne Yazid, ba zan bar ka ba. Ba mai iya ƙwace min ƙarfina, wai ma tukunna. Ya kamata in dawo baya, mene ne musabbabin abin da ke faruwa tsakanina da shi? Daga nan zan nemo bakin zaren." Sai ka gane kurenka Air Marshal. Hakan zai taimaka mana matuƙa ranka ya daɗe. Ya kamata ka gaggauta yin nazarinka, Air Marshal shirinsa ba na zaune ba ne. Nawa shirin ne a saman nasa. Ba zan bar Air Marshal ya yi nasara a kaina ba. Zan je in tattauna da Tukur Dutse. Zai binciko min sirrikan da suke adane a wasu jam'iyyun. Ka je, zan neme ka. Ok, cewar Taskira tare da juyawa ya fice daga ɗakin. Shi ko na mu duka sai sintiri yake yi a tsakar ɗaki kamar mai Safa da Marwa. Kamar yadda suka alƙawaranta kan cewa za su dawo su tattauna da Malik, sun dawo sun yi zama da shi har da mahaifiyarsa. Abu mafi daɗi daga cikin abin da suka tattauna da su shine bashin nan da yake kan Abdulmalik. Habib ya roƙe su yafiya tare da sanar da su kuskurensa na rashin cewa ya yafe tsawon wannan lokacin, domin kuwa yana ƙullace da bashin ne akan Hafizu. Bai san hakan zai taɓa Abdulmalik ba, da bai nuna ɓacin rai ba ma, balle.
Balle jan Allah ya isa da ya yi. Da farko Malik bai yarda da yafiyar ba, ya ce zai biya, amma kallo kawai da ya karɓa daga iyayensa biyar, sai da ya ji kunyarsu ya sunkuyar da kansa tare da ba su haƙuri. Sauran abin da suka tattauna kuwa sai dai ku yi dako a gaba domin jin yadda al'amarin yake. 3 weeks later, zuwa yanzu an watse daga gidan Dr. Ardo, shi kanshi Bature ya bi iyayensa ƙauyen Lema na tsawon sati guda, sai dai a yanzun da ya je Lema ba rigima ba fitina ba neman kowa da tashin hankali. Bai cika fita ba ma kwata-kwata, idan ya fita kuwa to bakin rafi yake zuwa ya zauna. Yana kallon ruwan yana tunano ranar da ya fara ceton Indo a rayuwarsa. Idan ya gaji da hakan kuma sai ya ɗebe wa kansa kewa da busa. Yakan daɗe yana busar, hatta a kan hanyarsa ta dawowa gida za ka gan shi yana tafiya yana busawa. Wataran kuma ya je kan bishiya ya dinga bushe-bushensa tsawon lokaci yana ɗebe wa kansa kewa. Da dare kuwa ƙofar shagunan gidan su Indo yake ɓata lokaci a gurin har sai ya gaji kafin ya tafi gida. Ana gobe zai koma Abuja ya tafi can riga da ƙafarsa yana busa sarewarsa har ya isa. Sallama ya musu kan cewa zai tafi, har bakin rafi suka rako shi suna mai alhinin rabuwa da shi. Yayin da biyu daga ciki suka wuce gidansu da kayan tsaraba sosai da suka haɗa masa. Shi kam bai nufi gida ba, can gurin principal ya nufa har garinsa da ke gaba da Lema, bai dawo ba sai dare. Sun tattauna maganar Indo da shi wanda har yanzu dai yake tabbatar masa da za a same ta wata rana. Kuma yana jin hakan ma yana gab da kasancewa. Ya dai zuba idanu ya ci gaba da addu'a, komai yana hannun Allah. Ya ji daɗin zancen principal don kuwa ba abin da ya fi tunawa. Ya dai zuba idanu ya ci gaba da addu'a, komai yana hannun Allah. Ya ji daɗin zancen principal don kuwa ba abin da ya fi tunawa ya saka shi murmushi kamar yadda ya ce yana dab da ganin Indonsa. A washegari ya bar Lema cike da kewar iyayensa, duk da bai so barinsu ba amma zama bata gan shi ba dole ya bar Lema. Kafin ya tafi su ma sai da ya jaddada musu maganar neman Indo. Sun sake masa alƙawarin taya shi neman ta gwargwadon iko, kuma sun kwantar masa da hankalin cewa za su sake ganawa da Indo har ma ya cika burinsa a kanta. Duk tsawon lokacin in Allah ya so, nan ma ya ji daɗi kuma fuskarsa ba ta ɓoye hakan ba. Zanen da ya yi ya ƙura wa idanu sosai yana nazarin ta inda zai fara. Duk da ya gama yanke wa kansa shawarar salon ɗaukar fansarsa, wanda ko mahaifiyarsa ba ta san yadda shirinsa yake ba. Muryarta ya ji ta ce Malik, ya juya ya ce na'am mama, me kake yi ne tuntuni? Zanen ya rufe cikin hikima ya mata murmushi ya ce ina nazarin wani abu ne. Ban son hayaniyar su Amaturrab. Ta yi murmushi ta ce ok, ka kula da kanka, zan je asibiti yanzu amma ban san da yaushe zan dawo ba. Ko za ka raka ni ne? Ya girgiza kansa ya ce zan dai je wata rana amma yanzu bacci nake ji, sai kin dawo ki ce wa Ama please kar ta shigo ta dame ni. Hayaniya ce da ita. Ta yi dariya ganin yadda ya yatsuna fuska ta ce ok, ka huta abunka. Ba zan bar su a gida ba ma. Good, ki dawo lafiya. Allah ya sa Malik, bye. Ya ce bye. Tare da ɗaga mata hannunsa yana murmushi. Tana ficewa ya tashi cikin hanzari ya faɗa bathroom, bai jima ba ya fito alamun ya yi wanka. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya kansa cikin wasu haɗaɗɗun ƙananun kaya ash colour. Kayan sun masa kyau matuƙa kasancewar launinsa ne, sai dai takalmansa da agogo baƙaƙe ne. Banda ƙamshin turare babu abin da ke tashi daga jikinsa. Ya kalli kansa a madubi. Yana kallon gyaran fuskar da aka masa da canza salon ajiye gashinsa da ya yi, wanda hakan ya jirkita masa da kamarsa matuƙa. Musamman a gurin wanda ya daɗe bai gan shi ba, ba lallai ya gane shi kai tsaye ba. Zanensa ya ɗauko ya buɗe tare da yin alama a kan wani rubutu da ya yi da jan biro a ƙarƙashin wani zane, fansar uwa. Mayar da takardar ya yi ya ajiye a cikin wata jaka baƙa yayin da fuskarsa take rinewa da fushi. Shi bai fita ba amma ya yi redin fitar, ya saka hannayensa duka cikin aljihun wandonsa. Ɗakin dakta ya shiga bayan fitowarsa daga ɗaki ya duba key ɗin motarsa da aka kawo masa daga gidan A. Mamman.
A drawer ya sami key ɗin ya fice da saurinsa yana tafiya irin ta jarumai. Ya je parking lot ya shiga motarsa tare da baza horn wa mai gadi, nan da nan aka wangaje masa gate. Ba tare da ya gayyace su ba ya ga sojoji guda uku sun nufo motarsa. Ɗaya ya sanya hannu zai buɗe murfin back door. Malik ya dakatar da shi da faɗin, "Lafiya?" "Umarni daga sama, za mu fita tare da kai mu kuma dawo tare da kai cikin ƙoshin lafiya." "A'a, ba na buƙatar hakan. Idan ina buƙatar ku zan sanar da ku. Close the door." Ya ba da umarnin ma wanda ya buɗe masa ƙofa, Sir Malik. I said close the door, please. Bayan sojan ya ja ya rufe masa ƙofar yayin da ya fizgi motar a guje ya bar gidan. Ya nausa inda ya nufa. Fitarsa da kamar minti 5 ya ji wayarsa tana neman agaji. Ya ɗaga amma bai bar tuƙin ba, ya saka ta a hands-free. "Malik," cewar Air Marshal da ya kira shi a waya. "Na'am Daddy." "Mai ya hana ka fita tare da su?" "I'm very sorry, Daddy. Fitar ce ba ta buƙatar su." "Saboda me? Ina za ka je?" Bayani ya masa na minti 2, Air Marshal ya ce, "Okay, take care. Ka tabbatar ka kira ni idan ka ga wata matsala." "To, zan kira insha Allah. Allah ya sa." Daga nan suka ajiye wayoyinsu ya ci gaba da tuƙinsa. Tafiya suke a motarta da ƙawarta da take kira Queen. Wurin shaƙatawa suka nufa a wannan yammaci domin kuwa hakan ne kawai jin daɗinsu. Don ba su da wani abin yi idan ba wannan ba. "Ummita, wai ya ake ciki ne da maganar guy ɗin nan? Na ga kwana biyu kin yi shiru da yawan ambatonsa." Queen, kin san idan damuwa ta yi yawa wa zuciya takan rasa zantuttukan tura wa ƙwaƙwalwa a wasu lokutan, sai ta zaɓi yin shirun da zai sassauta mata. A taƙaice kamar yadda kika sani. Queen ta ɗan juyo gare ta ta ce, "Wai kina nufin har yanzu ba za ki cire shi daga zuciyarki ba? Ya kamata ki karɓi soyayyar Zaid. Wannan da kike so mafarki ne kawai da kika gagara farkawa tsawon shekaru. Ummita, shekarun fa da yawa, kusan 10 fa. Tun a TIS, yaushe za ki bar azabtar da kanki? Ki yi aikinki kin ƙi, wai sai kun haɗu kin masa albishir. Ki yi soyayya kin ƙi, why? Ina mai tabbatar miki fa ko a yanzun kika haɗu da shi ba za ki rasa shi da budurwar da yake so ba. Wataƙila ma ya yi aure. Ya isa haka, Queen." Ta ɗaga mata hannu ɗaya tsawon sakan 30 kafin ta sauke ta shiga wata kwana. Sannan ta zare glass ɗin idanunta. Ta ajiye a kan cinyarta ta watsa wa Billy Queen kallo mai cike da jin zafin furucin da aka furta shi marar daɗi. Ta ce, "Ban damu da ya yi soyayya ba. Wannan rayuwarsa ce, amma aure ni ce kawai matarsa, ki saka wannan a ranki, Billy." Tunda ta ji ta kira ta da Billy ta san tabbas ranta ya ɓaci da furucinta, don haka ta yi murmushi. Tare da ɗage kafaɗu ta ce, "Okay, Allah ya huci zuciyarki. Amin." Ta ce tare da mai da hankalinta ga tuƙinta. Sun shiga park ɗin kenan ta ji an daki motarta ta baya. Bala'i! Idan akwai abin da ya fi ƙona wa Ummita rai idan tana driving shi ne a dakar mata bamba. Don haka ta tsayar da motar cak. Za ta fita a fusace Billy ta riƙo ta ta ce, "No, ba girmanki ba ne, bari in duba in gani." "Ki zagi uban ko ma waye," ta ce tana fusata kamar talo-talo. "Kar ki damu da wannan, ina zuwa." Ta fice, sai dai kafin ta kai ga zuwa bayan motar ma ita motar da ta buga musu ta wuce tasu. Ta wuce su ta yi gurin adana motoci. Da sauri Billy ta koma cikin motar ta zauna ta ce, "Kin ga motar da ta buga mana can ta yi tafiyarta. Mu je mu duba waye." Kafin ta ƙarasa maganar Ummita ta fusgi motarta ta nufi wacce ta buga musu gadan-gadan. Ji kake gab tare da tartsatsin fashewar abu. Ta tsaida tata motar ta fito a fusace ta nufi motar da ta buga musu. Ta tsaya a daidai driver's door ta riƙe ƙugu tare da ƙwanƙwasa glass ɗin ƙofar. Yana kallon ta ta cikin glass ɗin cikin fushi shi ma, amma ya ƙi buɗe ƙofar, ya tsaya yana ƙisima yadda zai ci ubanta har sai ta yi nadamar haɗuwa da shi a rayuwarta. Maimakon ya fita ta ƙofar da ta ƙwanƙwasa, sai ya fita ta ƙofar mai zaman banza. Ba tare da sun ankare ba sai ganin mutum suka yi tsaye ya juya musu baya. Murfin motar ma da ƙafa ya rufe ta, ya ci gaba da tafiya hannayensa a aljihu. Ummita ta sake fusata ta bi bayansa da sauri tana cewa, "Hey, da kai nake fa." Billy ma bayanta ta bi suka nufe shi yayin da shi kuma ya je jikin wata bishiya ya tsaya. Still hannayensa a cikin aljihunsa kuma bai juyo ba. Cike da gadara da izzarta ta ce, "Wane ne kai a cikin ƙasar nan da za ka dakar min bamba?" Ta yi maganar cikin ɗaga murya tana tsaye a bayansa, bai yi magana ba sai juyowar da ya yi gare ta.
Gaba ɗayansa yana murmushi. Dam dam ƙirjinta ya fara dukan tara-tara yayin da ta bi fuskar da wani irin kallo na razana, mamaki da kuma al'ajabi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.